Kuma wannan karatu yana ɗauke da bayani akan makiya hadisan manzon Allah, wato mutanen da suke inkarin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda ba su yadda da wani littafi face Alƙur'ani ba. Qala al-mu'allif, mai littafin rahimahullahu ya ce, wa idza sami'ta ar-rajula yat'anu 'ala al-athari, kuma idan ka ji wani mutum yana sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-athar a nan ma'anar kalman hadisai. Idan ka ji mutum yana sukan hadisan manzon Allah, wala yaqbaluha, kuma baya karɓan hadisan, aw yunkiru shay'an min akbari rasulillah, ko yana inkari, yana kin wani abu daga cikin labaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fattahimhu, sai kai masa mummunan zato alal Islami, akan cewa ya bar addinin musulunci. Allah ka tsare mu. Idan ka ji mutum yana sukan hadisan manzon Allah, mutumin da bai karɓan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake inkarin hadisi da ya inganta daga manzon Allah, ya ce to an baka damar ka yi masa mummunan zato, wannan mutumin ya bar musulunci, baka da laifi. Kaga dai zato laifi ne, amma duk mutumin da ya kai wannan haddi, shari'a ta halatta ka yi masa zaton cewa ya bar musulunci. Fa innahu rajulun radi'ul mazhabi, saboda shi mutum ne wanda ke da lalatacciyar mazhaba, wato yana da lalataccen tafarki, tafarkin da ya bi tafarki ne wanda yake lalatacce. Wal qawl, sannan yana da lalatacciyar magana, wato duk wata hujja da yake riƙe da ita hujja ce da take lalatacciya, bata dace da musulmi ba. Sai ya ce wala yut'anu ala rasulillah, ba a sukar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Musulmin ƙwarai ba zai soki manzon Allah ba, Allah ka tsare mu. Wala ala ashabihi, kuma ba a sukan sahabban manzon Allah radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. Li'anna, saboda mu, innama arafna Allah, ai mun san Allah ne. Innama arafna Allah shine yanda ya tafi a littafin, amma a wasu littafan ba a rubuta Allahu din ba, sai aka sa innama arafna rasulahu kawai. Innama arafna Allah wa arafna rasulahu, mun san Allah ne, mun san manzonsa ne, wa arafna alqur'ana, kuma mun san alqur'ani ne, wa arafna alkhaira wa sharra, mun san alkhairi da sharri ne, wa dunya wal akhirah, kuma mun san duniya da lahira ne, bil athari, ta hanyar hadisan manzon Allah. Sai ya ce fa innal qur'an, shi fa alqur'ani, ila sunnati ahwaju, ya fi buƙatuwa zuwa ga sunna, mina sunnati ila alqur'an, fiye da buƙatuwar sunna ga alqur'ani. Wato alqur'ani ya fi buƙatuwa ga sunna fiye da buƙatuwar da sunna take ga alqur'ani. Wato kasancewar muhimmancin sunna gare ka bai gaza muhimmancin alqur'ani gare ka ba. Idan ma an dubi muhimmancin ta wajen bayani, shine sai ya ce to ai alqur'ani ya fi buƙatar sunna saboda a gane shi fiye da buƙatar da ita sunna take da shi ga alqur'ani. Kaga wannan magana ce mai girma, waɗannan maganganu suna buƙatar bayani mai tsawo, amma al'amura guda huɗu kawai za mu yi magana a kai insha Allah. Abu na farko, abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa a nan, kar ka ɗauka maganarsa ce, la, maganar tabi'i ne, almajirin sahabin manzon Allah, maganar Makhul bin Abi Muslim ad-Dimashqi, wanda yana cikin awsatu tabi'in, yana cikin tabi'ai. Idan aka ce tabi'ai, mutanen da suka yi rayuwa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fara faɗin wannan magana da muka karanta ba wai al-Imam al-Barbahari ba ne, tabi'i ne.
Kuma shi wannan tabi'i Makhul bin Abi Muslim ad-Dimashqi ya tabbata cewar yayi zamani da wasu sahabbai kamar Wasilatu bin al-Asqa, kamar Anas bin Malik, kamar Abu Hindin ad-Dari. Abu Hindin ad-Dari sahabi ne, da shi da Tamimu Dari ‘yan uwan juna ne, lokaci guda suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su 10 suka karɓi addinin musulunci a hijira tana da shekara ta 9. To shi wannan tabi'i ya ga waɗannan sahabbai da Wasila bin al-Asqa, Anas bin Malik, Abu Hindin ad-Dari, wanda yana cikin bayanin al-Imam Tirmidhi, Allah madaukake ya masa rahama. Kuma shi wannan hadisi wanda ya ba da labarin maganar al-Imam Makhul yana littafin Sa'id ibn Mansur. Idan kana son ka ga isnadin maganan nan yanda aka same ta daga Makhul bin Abi Muslim ad-Dimashqi, idan ka samu littafin Sunan Sa'id ibn Mansur zaka gani ya ce haddathana Isa bin Yunus an al-Auza'i an Makhul qala al-Qur'anu ahwaju ila sunnah min as-sunnati ila al-Qur'an. Al-Imam Makhul ya ce Al-Qur'ani ya fi buƙatuwa zuwa ga sunna fiye da buƙatar da sunna take da shi ga Al-Qur'ani. Kuma al-Imam al-Auza'i, wanda shi ma yana cikin manyan masana zamanin farko, ya faɗi haka, ya ce al-kitabu ahwaju ila sunna, littafin al-Qur'ani ya fi buƙatuwa ga sunna min sunnati ila al-kitabi, fiye da buƙatar da wato sunna take da shi ga al-Qur'ani. Haka nan akwai tabi'i da ake kiransa Yahya bin Abi Kasir at-Ta'i, shi ma tabi'i ne, ya ce as-sunnatu qadiyatun 'ala al-kitabi wa laysa al-kitabu biqadin 'ala as-sunnah. Sunna ita take hukunci akan al-Qur'ani, amma al-Qur'ani baya hukunci akan sunna. Wannan ma tabi'i ne ya faɗi wannan magana. Kaga magana ce ta ilimi, saboda ka gane kimar sunna ga rayuwar musulmi. Kar ka ɗauka wato sunna ta gaza alƙur'ani ta wajen muhimmanci a rayuwar musulmi. Wa in kana hadha alqawl mardud, ko da yake maganar shi wannan tabi'i Yahya bin Abi Kasir al-Ta'i da yake cewa sunna tana hukunci akan alqur'ani, alqur'ani baya hukunci akan sunna, wannan maganar al-Imam Ahmad bin Hanbal yayi raddi akan ta, yake cewa mafi dacewa lakinni aqul inna sunnata tufassiru alkitaba wa tubayyinuhu. Wato mafi dacewa shine a ce sunna ita take fassara alqur'ani, sunna ita take bayani game da alqur'ani. Wato idan kana so ka ga bayanin magabata game da wannan matsala na muhimmancin sunna ga rayuwar musulmi, za ka samu littafan malamai da suka fara rubuta tarihi na farko. Akwai Ibnu Abdulbarri, shekararsa 979 rabuwansa da duniya, ya da littafi da ake kira Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi. Wannan littafin mujallar na biyu shafin 191 ya kawo bayanin nan. Haka kuma al-Imam Ahmad bin Ali al-Khatib al-Baghdadi, shekara ɗaya ya rasu da Ibn Abdul Barri, wato shekararsa 979 rabuwansa da duniya. Akwai littafinsa Al-Kifaya fi Ilmin Riwaya, littafi ne akan ilimin hadisi, muhimmancin ilimin hadisi ga rayuwar musulmi, yana shafi na 14. Sannan akwai al-Imam Muhammad bin Musa al-Hazimi. Al-Imam al-Hazimi shekararsa 858 rabuwansa da duniya, yana da littafi da ake kira An-Nasikh wal Mansukh, ya kawo a shafi na 25. Kuma duk malaman nan sun tabbatar da isnadin labarai da aka samu daga waɗannan tabi'ai, wato isnadin labaran wato ingantacce ne. Al-Imam Suyuti ya yi ƙoƙarin bayani game da fassara abin da waɗannan tabi'ai suka faɗa. In ka dubi Manahilul Irfan fi Ulumil Qur'an, littafin Sheikh Muhammad Abdul Azim Az-Zarqani, a mujallar na farko shafin 299 ya kawo bayanin al-Imam Suyuti yana ƙoƙarin fassara maganganun tabi'ai da suka yi game da matsayin sunnar Manzon Allah. Yace wal aslu anna ma'ana ihtiyaj al-Qur'an ila sunna annaha mubayyinatan lahu. Asali abin da ake nufi da cewa Qur'ani ya fi buƙatuwa ga sunna, ma'anar maganar ita ce sunna ita ke bayyana alqur'ani.
Kaga kenan Qur'ani yana buƙatar sunna saboda a gane shi. Wa mufassala li mujmalatihi, saboda alqur'ani ya zo da maganganu a dunkule, wa zai warware maka waɗannan maganganu? Sai sunnar Manzon Allah. Li'an law jazathu kunuzan tahtaju ila man ya'rafu khabaya fayubrizuha. Yace misali shine a ce maka akwai wata dukiya a binne. Idan aka ce akwai wata dukiya a binne, ana buƙatar wanda ya ƙware wajen sanin hanyar da za a ciro wannan dukiyar. To haka yake alƙur'ani. Alƙur'ani ya taho da falalar Allah da rahamar Allah da albarkar Allah a dunkule. Babu wanda zai bayyana maka wannan falalan sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine al-Imam Suyuti ya ce wa huwa ma'ana kauni sunna qadiya 'ala al-kitab. Saboda haka idan malami ya ce sunna ita take hukunci akan alqur'ani, abin da yake nufi kenan. Amma idan ka dubi darajar alqur'ani, babu littafin da ya kai shi fil ijazi wal ijazi, ta wajen mu'jiza alqur'ani shi yake da wannan, sunnar Manzon Allah ba ta da wannan mu'jiza ɗin. Wal ijaz, ta wajen takaita bayani, alqur'ani ya fi ɗaukan wannan, sunnar Manzon Allah ba ta da wannan. Me yasa sunnar Manzon Allah ba ta da mu'jiza irin na alqur'ani, ba ta da takaita bayani irin na alqur'ani? Saboda ai Allah ya aiko annabi don yayi sharhi ne game da alqur'ani. Kaga kenan li'annaha sharhun lahu, wa sha'anu sharhi an yakuna awbaha wa abyana wa absata min al-mashruhi. Dama idan aka ce ana sharhi, to sharhin yafi faɗi, sharhin yafi bayani akan asalin littafin da ake masharhi. Yanzu kaga sharhi muke game da littafin Al-Barbahari, illa iyaka ya bayyana mana ka'idoji guda biyu, amma sharhin da muke yafi bayani akan maganar da shi yayi. To haka sunna take da bayani akan alqur'ani, don haka yasa mu'jizar alqur'ani tana gaba da mu'jizar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abu na farko, wato maganar da muka karanta ta al-Imam al-Barbahari, kar ka ɗauka maganar sa ce, maganar waye? Asali maganar tabi'ai ce, almajiran sahabban manzon Allah. Don haka idan ana maganar ilimi, waɗanda ke gaba da su sahabbai ne kadai, mu mabiya ne masu koyi da su. Don haka idan tabi'i ya faɗi magana, wannan magana tana da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, matuƙar wannan magana bata saba ka'ida ba. To sai abu na biyu, a wannan karatu da muka yi, al-Imam al-Barbahari ya ce idan ka ji mutum yana sukan hadisan manzon Allah, fattahimuhu alal islam, kana da damar ka yi masa zaton ya bar addinin musulunci, ya ma takaita bayani ne. Wato abin da malamai suka tabbatar mana, duk mutumin da ya yi inkarin hadisan manzon Allah ya yi ridda. Kaga ya takaita bayani sai ya ce fattahimhu alal islam, kana da damar ka yi masa mummunan zato akan ya bar musulunci. Babu shakka duk mutumin da ya yi inkarin hadisan manzon Allah, wannan mutumin ya bar da'irar musulunci. Na ɗaya, akwai al'imamu Ishaq bin Rahawayh. Al'imamu Ishaq bin Rahawayh min atba'i tabi'in, shi kuma yana cikin tabi'in tabi'ai. Shi ne malamin al'imam Ahmad bin Hanbal, malamin al'imam Bukhari, malamin al'imam Muslim, malamin al'imam Abu Dawud, al'imam An-Nasa'i, duk waɗannan almajiransa ne. To idan ana maganar malamai aka kawo sunan irin waɗannan, to sai mutum ya yi saranda. In ka ji an ce Ishaqu bin Rahawayh, babu shakka babban malami ne a tarihin musulunci, Allah maɗaukake masa rahama. Yace man balagahu an rasulillahi khabarun, duk mutumin da labari ya iso gare shi game da manzon Allah, yuqirru bi sihhatihi, matuƙar ya tabbatar da wannan labari gaskiya ne, summa raddahu bi ghairi taqiyya, yayi inkarin wannan hadisi babu kuma uzuri na cewa ya shiga wani kunci an nemi a cutar da shi, la, yayi inkarin hadisin manzon Allah da gangan, fa huwa kafirun. Yace wannan kafiri ne. Maganan atba'u tabi'ina, idan aka ce wanda ke bin bayan tabi'ai, dama karni guda uku manzon Allah ya tabbatar da albarkansu kafin ya bar duniya.
Sahabbai, tabi'ai, tabi'un tabi'ai, waɗannan su ne ƙarnoni masu albarka wanda annabi ya mana umarni mu ɗauki maganganunsu. Wanda ya ba da labarin maganar al'imam Ishaq bin Rahawai, wato shine Ibn Hazmi. Ibn Hazmi shekararsa 986 rabuwansa da duniya. Allah ya masa rahama. Akwai littafinsa da ake kira Al-Ihkam fi Usulil Ahkam, yana cikin littafai na farko, littafai mafi muhimmanci waɗanda suke karantar da mu usulul ahkam. Yana mujallar na biyu shafi na 80. Ibn Hazmi yana magana akan muhimmancin sunnar Manzon Allah, shine sai ya kawo bayanin al-Imam Ishaq bin Rahawai. Yace walau anna imra'an qala, da mutum zai ce la na'khudhu illa ma wajadna fil qur'ani, mu ba za mu ɗauki komi ba sai abin da muka samu a cikin alqur'ani. Da mutum zai faɗi wannan, Ibn Hazm ya ce lakana kafiran bi ijma'il umma, wannan mutumin ya tabbata kafiri, kuma ba wai malami guda ba ne, duk malaman da aka yi a tarihin musulunci sun tabbatar da haka. Gaba ɗaya ijma'in malaman sunna akan duk mutumin da ya ce iyakar abin da zai riƙe shine alqur'ani, to wannan ya basahu. Sannan akwai Abdullahi bin Zaidin. Abdullahi bin Zaid ana ce masa Abu Qilabatal Jarmi, tabi'i ne, tabi'i wanda ya zamani da sahabban manzon Allah. Yace idza haddasta ar-rajula bi sunnati, idan ka ba wa mutum labarin sunnar Manzon Allah, fa qala, sai ya ce da'ana min haza, kai bar mu da Allah, raba mu da wannan, kace za mu ɗauki wata magana banda na alqur'ani, hati kitaballahi, kawo littafin Allah. Sai ya ce fa'alam, ka sani annahu dallun, wannan mutumin batacce ne. Duk mutumin da za a ce ga sunna ya ce la, shi bai riƙe wani abu sai dai alqur'ani. Abu Qilabatal Jarmi wanda tabi'i ne ya ce wannan mutumin batacce ne. In ka dubi Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Az-Zahabi, mujallal na 4 shafi na 468, zaka ga bayaninsa. Al-Imam Az-Zahabi ya kawo tarihinsa da bayanai da yayi. Wannan na farko, na biyu kenan. Na uku shine al-Imam Shatibi. Al-Imam Shatibi shekararsa 652 rabuwansa da duniya. Akwai littafai da ya rubuta muhimmai, daga cikin su akwai Kitabul Muwafaqat, mujallal na 4 shafi na 314. Yace innal iktisara alal kitabi, mutun ya ce ya taƙaita shi alqur'ani kadai zai riƙe, ra'ayu qaumin la khalaqa lahum, wannan ra'ayin mutane ne waɗanda ba su da rabo na musulunci a ranar tashin kiyama. Kharijina ani sunnati, sun fita daga sunnar Manzon Allah. Iz awwalu ala ma bayyana alaihi min anna alkitab fihi bayan kulli shay. So abin da suka ɗauka, ai shi alqur'ani yana ɗauke da bayanin komai. Saboda haka fattarahu ahkamas sunna, sai suka yi jifa da duka wani hukunci da ya zo a sunnar Manzon Allah. To hakan da suka yi, fa'addahum zalika ila al-inkhila'i anil jama'a, hakan da suka yi sai ya fitar da su daga da'iran musulunci. Wa ta'wilul qur'an ala ghairi ma anzalallah, wannan sai yasa suna fassara alqur'ani ta hanyar da ba Allah ya saukar da shi ba. Al-imam Shatibi da ya kawo haka sai ba da labarin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin Khattab ya taba cewa mutane, sayati qaumun yujadilunakum bi shubuhatil qur'an. Allah ya masa rahma. Sayyidina Umar yana cikin manyan musulmai da aka yi, halifa ne, aqida ta sunna banda sayyidina Abubakar babu wanda yake gabansa ta imani. Sayyidina Umar ya taba hange, ka san manzon Allah ya ce in ma akwai mai hange ya tabbata a al'ummarsa ba kamar Umar. Don haka yasa duk abin da Sayyidina Umar ya hanga in ka duba gaskiya ne. Sayyidina Umar ya ce nan gaba za a samu wasu mutane da za su zo su riƙa jayayya da ku da Alƙur'ani. Sai ce to idan sun ɗauko Alƙur'ani za su yi jayayya da ku, fakhuduhum bil ahadisi, ku kuma ku riƙe su da hadisan manzon Allah. Fa inna ashabas sunani a'lamu bi kitabillah, saboda waɗanda suka yi riko da sunnar Manzon Allah sun fi sanin ma'anar Alƙur'ani akan mutumin da zai ɗauki Alƙur'ani kai tsaye ce zai karanta har ma kuma ya fassara ko ya fahimce shi. Bayan ya ba da misali da Sayyidina Umar, Sai ya kawo Abdullahi bin Mas'ud, kaga shi ma sahabi ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, satajiduna aqwaman, nan gaba za ku ga wasu mutane yad'unakum ila kitabillah, suna kiran ku ku riƙe alqur'ani kadai. Wa qad nabazuhu wara'a buhurihim. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ai bu sani ba, sun ma jefar da alqur'anin ta baya. Dan in ka ce a riƙe alqur'ani shi kadai, to kamar kai jifa da alqur'ani. Don haka sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa alaikum bil ilmi, don haka ku kama karatu, ku yi riko da ilimi, wa iyyakum wat tabaddu', duk abin da ya zama kirkira ne to ku guje shi, saboda halaka tana cikin sa. Wa iyyakum wat tanattu', sannan ku kiyaye wuce iyaka. Idan za ku yi riko da sunna, ku riƙe ta yanda manzon Allah ya kawo ta. Wa alaikum bil atiqi, kullun ku riƙa neman tsohon addini ba sabon addini ba. Wanne ne tsoho? Idan ana magana tsohon addini shine wanda manzon Allah ya kawo shi. Wa huna atharun fi hadha al-ma'na hamalaha al-ulama ala ta'wil al-Qur'an bil ra'y ma'a tarhi sunan. Ya kawo hujjoji daban-daban daga manzon Allah. Sai al-Imam Shatibi ya ce malamai da yawa suna bayani akan wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam inda manzon Allah yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an minan yantazi'uhu minan nas. Shi Allah ba zai ɗauke ilimi lokaci guda daga mutane ba. Walakin yaqbidu al-ilma bi qabl ulama, Allah yana ɗauke ilimi ne ta karɓan malamai. Idan an karɓi masanin alqur'ani da hadisi shikenan, kaga an ɗauke ilimi. Wannan yasa Abdullah bin Mas'ud ya ce ku dage wajen sanin alqur'ani da hadisin manzon Allah, domin ta hanyar da Allah yake ɗauke ilimi shine yana ɗauke masanan alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Hatta idza lam yabqa ulama, manzon Allah ya ce za a kai lokacin da babu sauran malamai, ittakhadha an-nasu ru'asa juhalan, sai mutane su riki wasu jahilai, fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin, ana tambayan su suna ba da fatawa, fatawar da babu ilimi akan ta, fa ballu wa aballu, su bace su batar. Me dalili? Saboda ba su kai su karantar ba, ba su san addinin ba, gashi an waye gari su ne masu ba da fatawa. Allah ka tsare mu. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Akwai babi musamman da al-Imam Bukhari yayi, kaifa yuqbalu ilmu, ta yaya Allah zai ɗauke ilimi daga doron ƙasa, sai kawo wannan hadisin. Hadisin Abdullah bin Amr bin al-Asi yana Sahihu Muslim, babu raf'il ilmi, babi akan cewa nan gaba Allah zai ɗauke ilimi daga doron ƙasa. To sai mutum na huɗu shine al-Imam Suyuti, shekararsa 531 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Akwai littafi ƙarami da ya rubuta muhimmi, ana kiransa Kitabu Miftahil Jannati fil Ihtijaj bis Sunna, Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunna, a shafi na 14. Yace inna man ankara hadisan nabi, wanda yayi inkarin hadisin manzon Allah, qaulan kana aw fi'lan, imma maganar annabi ko aikin annabi, bi shartihi al-ma'ruf fil usul, ya zamanto hadisi ya inganta karbabbe a wajen masana, sai mutum ya ce ƙarya ne. Idan aka kai wannan yanayi, al-Imam Suyuti ya ce kharaja an da'iratil Islam, wannan mutumin ya fita daga da'irar musulunci. Kaga ba wai al-Imam al-Barbahari kadai ba. Sannan mutum na biyar shine al-Imam Muhammad bin Ali ash-Shawkani. Al-Imam ash-Shawkani yana da littafi muhimmin gaske wanda yake karantar da mu abin da ya shafi ilimin usul, shi ma ana ce masa Irshadul Fuhul ila tahqiqi al-haqq min ilmi al-usul, mujallal na farko shafin 331. Al-Imam ash-Shawkani shekararsa 291 rabuwansa da duniya. Yace i'lam, ka sani ya kai dan uwa, annahu qad ittafaqa man yu'taddu bihi min ahli al-ilmi. Yace ka sani ya kai dan uwa, duk wani masani da ake la'akari da maganarsa a tarihin musulunci cikin shekara 1400 da suka wuce, duk wani wanda aka yi masani ne, ya karanta alkur'ani, ya san hadisin manzon Allah, ya san musulunci, to duk wani malami da aka yi ya ba da fatawa anna sunnatal mutahhara mustaqilla bi tashri'il ahkam. Sunnar Manzon Allah Ita kadai tana da daman shar'anta wani hukunci, ko da wannan hukuncin babu shi a cikin Alqur'ani. Wa annaha kal Qur'an fi tahlilil halal, sunnar Manzon Allah kaman Alqur'ani ne, tana da damar ta halatta halal, wa tahrimil haram, sunnar Manzon Allah tana da damar haramta haram. Wal hasil, sai ya ce inna subuta hujjiyati sunna al mutahhara wa istiqlalaha bi tashri'il ahkam daruriyatun diniyya, cewa sunnar Manzon Allah kamar Alqur'ani tana da damar ta shar'anta wani abu wanda Alqur'ani bai zo da shi ba. A game da haka ya ce dole ne, idan baka yadda da haka ba, kamar ma baka yadda da musulunci ba ne. Sai ya ce wala yukhalifu fi zalika illa man la hazza lahu fi dinil islam. Babu wanda zai saba ma wannan ka'ida sai fa wanda ba shi da rabo a cikin addinin musulunci. Duk wanda ya raba Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, al-Imam Shawkani ya ce ba shi da rabo a musulunci. Wannan kalman a tsawon tarihin musulunci babu wani fitaccen malami wanda bai faɗi irin ta ba. Allah ya samu gani. Sannan na shida, in ka dubi fatawar lajna, mujalla na 3, shafin 591, allajnatu da'ima, wato allajna na haɗaɗɗun malamai waɗanda ke bincike su bayyana fatawa, suna cewa as-sunnatu hiya al-masdaru Thani lish-shari'ati al-islamiyya ba'da al-Qur'an. Ga musulmi, hanyar samun doka na farko ita ce Alƙur'ani, na biyu ita ce sunnar Manzon Allah. Wa qad ajma'a al-muslimuna ala wujubi al-amal bis sunnah. Duk malamai sun yi ijma'i, fahimtar su ta haɗu akan cewa dole ne a yi aiki da sunnar Manzon Allah. Amma alladhi yunkiru al-amala bis sunnah, mutumin da yake inkari aiki da sunnar Manzon Allah, fa yakunu kafiran, wannan mutumin kafiri ne. Li'annahu, me yasa aka ce masa kafiri? Saboda mukazzibul lillah, ya ƙaryata Allah, wa li rasulihi, ya ƙaryata manzon Allah, wa li ijma'il muslimin, ya ƙaryata abin da malamai suka yi ijma'i a kansa tun bayan rasuwar manzon Allah. Tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Shawkani ya faɗa, duk wani malami abin da yake faɗa, Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah su ne madogaro ta wajen samun dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wanda ya raba tsakaninsu, ƙaryata ijma'i kansa yana sa mutum ya kafirta, bare ƙaryata sunnar Manzon Allah, bare kuma ƙaryata maganar Allah shi kansa. Allah Maɗaukaki ya tsare mana imani. To wannan shine abu na biyu, abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa, cewar idan mutum yayi inkarin sunna to yana iya fita daga musulunci. Wannan maganar ba shi kaɗai ya faɗe ta ba, kamar yadda na ƙirga waɗannan malamai da suka yi bayani, kana ji kowane malami yana tabbatar da cewa mutumin da ke inkarin sunnar Manzon Allah ba musulmi ba ne. Allah shi kare mu. Sai abu na uku, me ya hujja? To babu shakka akwai hujjoji cewa sunnar Manzon Allah dole ne musulmi ya riƙe ta. Na farko, ai Alqur'ani ne ya ce, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Ana magana akan wa? Akan manzon Allah. Wa ma yantiqu anil hawa, wato shi Allah tabaaraka wa ta'ala ba wai yana magana akan Alqur'ani ba ne a nan, ana magana akan waye? Akan manzon Allah. Sai Allah ya ba da shi da cewa shi annabi baya magana ta son rai, duk maganar da ta fito bakinsa, in huwa illa wahayun yuha, babu maganar da za ta fito bakin manzon Allah face wahayi ne akamar. Wato a nan akwai wani abin da ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Amrin. Shi Abdullahi bin Amrin shine sahabin da ya fi amfani da rubutu wajen haddace hadisan manzon Allah, saboda haka yasa yana cikin waɗanda suka fi yawan hadisi. Shi idan ya ji hadisi sai ya rubuta. To Abdullahi bin Amr yake ba da labari, ya ce kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillah. Duk abin da na ji manzon Allah ya faɗa sai in ɗau alƙalami sai in rubuta, in ji wannan sahabi.
Uridu hibbahu, saboda ina so in haddace duk wata kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah, to sai na yi ƙoƙarin na rubuta don in haddace. Fanahatini Quraish, sai mutanen Makka suka ce aka daina. Kuma sun faɗa ne ba wai dan kin annabi ba, a'a, saboda su tunaninsu suke cewa a taktubu kulla shay'in tasma'uhu, yanzu kana rubuta duk abin da ka ji ya fito daga bakin manzon Allah, wa rasulullahi basharun, baya ga cewar annabi mutum ne, ya takallamu fil ghadabi war riba. Manzon Allah yakan yi magana lokacin yana cikin bacin rai, yakan yi magana a lokacin da hankalinsa ya kwanta, tunda dan adam ne. To ai kaga bai kamata ka rubuta maganganu annabi lokacin da yake fushi ba, mai yiwa idan hankalinsa ya kwanta zai canza magana. Kaga sun faɗi magana ta gaskiya bisa fahimtar su. To amma nan da suka faɗi wannan maganar, Abdullahi bin Amr ya ce fa amsaktu anil kitab, daga wannan lokaci sai na daina rubuta maganganun annabi, amma bai yi shiru ba. Fa zakartu zalika li rasulillah, da na zo na samu annabi sallallahu alaihi wasallam sai na bashi labari, ya rasulullah, ni fa duk sa'ilin da kai magana ina rubuta maganarka, to amma ga abin da Qurayshawa suke gaya min, ai kai mutum ne, kakan yi magana a cikin daɗin rai, a cikin ɓacin rai, bai kamata in rubuta maganar da kai a cikin ɓacin rai ba, sai dai wadda kai a cikin daɗin rai. Fa awma'a bi asbu'ihi ila fihi, sai manzon Allah ya ɗauki yatsa sai ya nuna bakinsa tukun. Manzon Allah sai da ya nuna bakinsa sai ya ce uktub, ka rubuta, fa wallazi nafsi biyadihi ma yakhruju minhu illa alhaq. Yace rubuta komi, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, babu kalmar da take fita daga nan sai gaskiya. Wannan yana al-musnad al-imam Ahmad hadisi na 6802, yana sahihu sunan Abi Dawud hadisi na 3646, yana sahihul Jami' Sagir hadisi na 1197. Wannan ya tabbata. Me yasa? Ai Allah da kansa ya faɗa, wama yantiqu anil hawa. Shi fa manzon Allah baya magana ta son rai, in huwa illa wahayun yuha. Maganar da manzon Allah yake wahayi ne daga wajen wa? Daga wajen Allah. Ba wai alqur'ani ake magana ba. Kun ga alqur'ani daban ne, maganar manzon Allah ma wahayi ne. Saboda haka Ibn Hazmi sai ya kawo wannan a cikin al-ihkam fi usul al-ahkam, yana mujallal na farko shafi na 88, ya ce al-qur'an wal khabaru sahihu ba'daha mudafun ila ba'd. Yace da alqur'ani da maganar da ta fito daga bakin annabi in dai ingantacciya ce, ya ce sashi, wato sashi ne ga sashi ɗaya ne, wahuma shay'un wahidun, abu guda ne, fi annahuma min indillahi, saboda dukkan su daga wajen Allah ne. Idan aka ce alqur'ani waye saukar da shi? Allah ne. Maganar manzon Allah baya yin taface wahayi. Wahayi daga ina yake? Daga wajen Allah. Saboda haka sai ya ce innal wahaya yanqasimu min Allah azza wa jalla ila rasulihi ila qismaini. Mutanen ba su sani ba, ai wahayi in ka dubi alqur'ani wahayi kashi biyu ne. Allah ya tabbatar mana a cikin alqur'ani wahayi kashi biyu ne. Ahaduhuma wahayun matluwun. Wahayi na farko shine wahayin da ake karanta shi a matsayin littafi, shine alqur'ani, wanda Allah ya tabbatar karatun sa ma ibada ne. Mu'allafun ta'alifan mu'jazun nizami, littafi ne da aka hada shi tsari wanda ya gagari dan adam yayi irinsa, wannan shi ake kira alqur'ani. Wannan wahayi guda kenan. Na biyu fa wahayun marwiyun manqulun ghairu mu'allafin wala mu'jaz. Wahayin da Allah ya saukar, shi wannan wahayi ba a littafi yake ba, a'a, ya fito daga bakin manzon Allah. Lakinnahu maqru'un, karanta shi shi ma yana zama ibada. Mutumin da ya karanta hadisin manzon Allah ibada ce, domin maganar daga Allah ne, wahayi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka kaga mun samu wahayi kashi biyu. Shine Ibn Hazmi sai ya ce kuma ga wata ayar ma da take suratul Nisa, suratul Anbiya, aya ta 45.
Allah ya ce ma annabi ka ce musu, kaga Allah ya ce umurtan annabi, qul inna ma unzirukum bil wahayi, qul inna ma unzirukum bil wahayi, ka gaya musu wa'azin da nake muku ma ta hanyar wahayi ne. Kaga wa'azin da manzon Allah yake shi kansa wahayi ne. Wala yasma'u summu du'a idza ma yunzarun, shine Allah yake cewa shi kurma bai jin kira ko da ma an masa gargaɗi. Kaga gargaɗin da manzon Allah yake, kaga ba kamar mu ba ne. Yanzu mu wa'azi da muke yi, ai kalmomin ba daga Allah ba ne. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam wa'azin da yake yi, kalmar da take fita bakin sa ma daga Allah ne. Saboda Allah ke daidaita manzonsa dan a tabbatar da wannan sako ya isa ga al'umma. Kaga kenan mun samu cikin Alqur'ani maganar annabi wahayi ne. Don haka sai Ibnu Hazm ya ce fa akhbara ta'ala kama qaddamna anna kalama nabiyhi kulluhu wahyun. Kaga an samu hujja ta Alqur'ani akan cewar maganar annabi gaba ɗayanta wahayi ne. Sai ya ce fa sahha anna kalama rasulillahi kulluhu fi din wahyun min indillahi azza wa jalla. Don haka duk wata magana da aka ce maka ta inganta daga bakin manzon Allah, to ka daina tunanin annabi ya kirkiro maganar. A'a, Allah da kansa ya ce in huwa illa wahayun yuha, wahayi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wala shakka bi zalika, kuma babu kokonto, babu shakka akan haka. Wala khilafa baina ahadin min ahli al-lugha wa shari'a fi anna kulla wahyin nazala min indillahi fa huwa dhikrun munazzalun. Duk wani wahayi da aka ce maka Allah ya saukar, to fa ibada ce. Fal wahyu kulluhu mahfuzun bi hibdillahi lahu bi yaqini. Idan aka ce Allah ya saukar da wahayi, to kar ka ɗauka alqur'anin ne kadai Allah ya alƙawari zai tsare, hatta wahayin nan na sunnar Manzon Allah tana nan da alƙawarin Allah zai tsare har tashin kiyama. Saboda haka yasa alƙawarin tsare alqur'ani yana nan kuma tare da tsare sunnar Manzon Allah. Wa kullu ma takallafa Allah bi hifzihi, duk abin da ka dubi alqur'ani sai kaga Allah ya ce na yi alƙawari zan tsare, fa madmunun Allah yubi amin, to babu abin da zai bace. Saboda haka yasa kake ji za a karanta ma hadisin manzon Allah sai ka ji kamar ga ka gashi ne. Allah yayi alƙawari zai tsare sunnar Manzon Allah kamar yanda yayi alƙawari zai tsare alqur'ani. Yace wa Allah yahrifu minhu shay'an abadan tahrifan la ya'ti al-bayan bi butlanihi. Wanda wannan abin da Ibn Hazm ya faɗa a littafinsa Ihkamul Ahkam, in ka dubi littafi ya kawo dalilai daban-daban waɗanda suke tabbatar da Alƙur'ani daga Allah ne, sunnar Manzon Allah ma daga Allah ne. To muna magana ne akan maganar annabi daga Allah ne, don aka ce wala yantiqu anil hawa, kaga magana kenan, in huwa illa wahayun yuha, qul innama unzirukum bil wahyi. Kaga al-inzar wanda annabi yake yi ta magana ne. Wannan in ka dubi maganar al-Imam al-Baihaqi, shi ma ya faɗi haka cikin littafin sa Miftahul Janna, shafi na 16. Haka nan littafin Manahilul Irfan na al-Imam Zarqani a mujallal na biyu shafin 239. Haka nan Abul Baqa ya faɗa Kitabul Kulliyat wanda yana shafin 288. Wato ba malami guda ba ne ya tabbatar da wannan hujja, kuma hujjar ba ta buƙatar ma wato wani zurfin bincike, domin da kaji ka san gaskiya ne. Wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya faɗin magana ta son rai, in huwa illa wahayi yuha. Duk maganar da ta fito daga bakin manzon Allah wahayi ne, wahayi kuwa daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Mun samu hujjar cewa maganar manzon Allah wahayi ce daga Alqur'ani. To haka kuma aikin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma wahayi ne. Dama sunna imma ta zama ƙauliya ko kuma ta zama fi'iliya. Imma sunnar annabi ta maganarsa ko sunna ta aikinsa. Kaga maganar manzon Allah ta tabbata wahayi daga Allah, to kuma aikin manzon Allah alqur'ani ya tabbatar shi ma wahayi ne daga Allah. Misali, a suratul an'am aya ta 106, Allah ya ce ma annabi, ittabi' ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa huwa wa a'rid 'anil mushrikin. Ya kai Muhammad, ka bi abin da aka maka wahayinsa daga wajen Allah, ka kau da kai wato ga kafirai, ka sani babu abin da ke cancanta rabota masa face Allah. Kaga ya samu umarnin Allah akan Ya bi Umar, ya bi wahayin da ake mar. A suratu Yunus aya ta 109, Allah maɗaukaki ya sake umarni ga manzonsa, wattabi ma yuha ilaika, ya Muhammad, ka bi abin da ake maka wahayinsa, wasbir, kuma ka yi haƙuri, hatta ya hukuma Allah, har dai Allah ya hukunci tsakaninka da kafirai. Wallahu khairul hakimin, Allah shine mafi alkhairin masu hukunci. A suratu Yunus aya ta 115, sai Allah ya ce masa, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Kaga ya samu shaidar Allah Tabaraka wa ta'ala, shi annabi sallallahu alaihi wasallam baya bin komai face abin da aka masa wahayi. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Haka nan Allah ya yi ma annabi shaida cewa duk aikin annabi wahayi ne. A suratul A'raf aya ta 203, Allah ya ce, qul innama attabi'u ma yuha ilayya, ni ina bin abin da aka yi min wahayinsa ne kawai, min rabbi, daga wajen Allah. Hadha basair min rabbikum wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. A suratul An'am aya ta 50, Allah madaukake ya ce, qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya, bana bin komai face abin da aka min wahayi. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. Wannan umarni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa ka bi abin da ake maka wahayi, sai ya zama aikin annabi wahayi ne. Kuma Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani, annabi sallallahu alaihi wasallam baya bin komai sai abin da aka mar wahayi. Kun ga kenan aikin manzon Allah ya tabbata wahayi ne daga Allah, kamar yadda maganar manzon Allah ta tabbata wahayi daga Allah. To kuma ba shi kadai ba, mu ma Allah ya mana umarni a suratul A'raf, a farkon sura. Allah ya ce, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Allah, kar ku yadda ku bi wani koma bayansa, ku riƙe shi a matsayin wato abin jibinta. A nan sai aka samu mushkila, wala tattabi'u min dunihi, kar ku bi koma bayan shi. Wa ake nufi? Ana nufin shay'an mimma unzila ilaykum min rabbikum. Kar ku yadda ku bi wani abu sai wanda Allah ya saukar muku. Yace to ai abin da Allah ya saukar guda ɗaya ne, la, abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba guda ɗaya ba ne. Kaga Allah ya ce mu bi abin da aka saukar mana ko, kar mu bi wani abu sabanin wanda Allah ya saukar. To za mu je na uku. Abu na uku shine abubuwan da Allah ya saukar ga Annabi Muhammad ba Alƙur'ani ba ne shi kadai. Allah ya ce mu bi abin da aka saukar. Idan ka je suratul Nisa'i aya ta 113, Allah madaukake ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata. Allah ya saukar maka da alkitabu da kuma alhikma. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima. Falalar Allah ta zama mai girma gare ka. To shikenan. Allah ya ce ya saukar ma annabi da alkitabu da alhikma. In mun riƙe alqur'ani shi kadai, to ina ɗayan? Ina alhikma kuma? Kaga kenan akwai gibi, akwai kafa. In ka ce mu riƙe alqur'ani shi kadai, to ai ba shi kadai Allah ya saukar ga annabi ba. Allah da kansa ya faɗa, wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma. Alkitaba wal hikma abu biyu ne ko? Alkitab wal hikma. In ka riƙe alkitab ka bar alhikma, magana ta ɓaci. Me ake nufi da alhikma? Malamai sun yi magana akai. Kamar misali Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Tariqul Hijratayn, shafin 161. Ibn al-Qayyim ya ce war rasulul mab'uth biha mab'uthun bil kitabi wal hikma. Abinda Alqur'ani ya tabbatar mana, Allah ya aiko annabi da abubuwa guda biyu. Ya aiko, ya saukar ma annabi alkitabu, ya saukar ma annabi alhikma. Menene alhikma? Sai Ibn al-Qayyim ya ce wal hikmatu hiya sunnatur rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Hikiman nan ita ce sunnar Manzon Allah. Wa hiya tatabammanu al-ilma bil haqqi wal amala bihi. Me yasa aka kira ta hikima? Saboda ita ke bayyana hukunci, hukuncin Alqur'ani.
Shi yasa Allah ya kira ta al-hikma wal khabar anhu wal amra bihi. Fa kullu ma yusamma hikma, duk abin da kaje an kira shi hikima, to la shakka wannan yana ɗauke da bayanin abin da da ba a sani ba. Don haka yasa ake kiran mutum mai hikima idan ya zamanto mai basira. Sunnar Manzon Allah ita ke da basira, ita ke zama basira gare ka na gane alqur'ani. Don haka Allah ya saukar wa annabi alkitab wal hikma. Haka in ka dubi akwai littafin al-Imam Shafi'i da ake kira Kitabur Risala, littafi ne muhimmi kamar Kitabul Ummi, su ne mafi muhimmancin littafin al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahma. A shafi na 78 ya ce al-hikma hiya sunnatu rasulillah, hikima ita ce sunnar Manzon Allah. Fa amara Allah iyyahu wajhan, fa amru Allah iyyahu wajhan, wato umarnin da Allah yayi yana ɗaukan fuska biyu, ahaduhuma wahyun yunziluhu fayutla ala nas, wahayi da Allah ke saukarwa ga annabi, imma littafi ne wanda ake karanta wa mutane wanda shine alqur'ani. Wafani, wahayi na biyu shine risala ta'tihi min Allah, saƙonni da suke zuwa ga manzon Allah, bi an if'al kaza fa yaf'alu. Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa ba wai kawai yana zaune ne alqur'ani ya sauko shikenan ya karanta ya yi shiru ba, la. Idan alqur'anin ya sauko to sai kuma Allah ya turo mala'ika Jibril, sai a ce ya Muhammad kayi kaza, sai manzon Allah ya yi, ya Muhammad yi kaza, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Wannan ita ce hikima wanda ita ke fassara mar littafin da ake saukar mishi. Wala'alla min hujjati man qala hadha alqawl an yuqal, shine wannan aya ta suratul nisa'i, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, saboda zuwan mala'ika da yake yi ga manzon Allah lokaci lokaci. Fa yadhhaba ila anna alkitab huwa ma yutla an Allah ta'ala wal hikmata hiya ma ja'at bihi ar-risalatu an Allah. Idan aka ce alkitab da Allah ya saukar a suratul nisa'i shine littafin alqur'ani. Idan aka ce alhikma, saƙonnin da mala'ika yake zuwa daga Allah ya kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam mimma bayyana sunnata rasulillah. Waɗannan saƙonni su suka bayyana sunnar Manzon Allah. To idan misali kuma mu je ga wata hujja har yanzu, domin muna magana ne akan cewa abin da Allah ya saukar ma annabi ba alqur'ani kaɗai ba ne. Ga wata hujja, suratul Ahzab aya ta 34. Allah yana magana da matan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce musu wazkurna ma yutla fi buyutikunna, ya ku matan manzo, ku riƙa karanta abin da ake koya muku, abin da ake karantawa ku ringa bitansa, abin da ake karantawa a gidajen ku ɗin nan ku ringa bitansa. Sai Allah ya ce min ayatin lahi wal hikma, abin nan da ake karantawa a gidajenku na ayoyin Allah da kuma hikima, ku ringa bitansa, in ji Allah. Ko ba alƙur'ani ba ne? Ashe kaga Allah ya yi umarni ba wai ayoyin Allah kaɗai matan annabi za su yi bita ba, akwai wani abu da za su yi bitansa, shine mai alhikma. Inna Allah kana latifan khabira. Wannan ita ce fassaran tabi'ai da malaman farko kamar al-Hasan al-Basri, kamar al-Imam Qatada, al-Imam Muqatil wa ghayruhum min at-tabi'in. Duk wani littafin tafsirin duniya idan ka buɗe zaka ga ka. Misali tafsirin al-Imam Tabari, al-Imam Ibn Kathir, al-Imam Shawkani. Don haka Ibn Taymiyyah da yake bayani ya ce wannan ita ce bayanin salafus salih gaba ɗayan su. Me ake nufi da al-hikima? Ita ce sunnar Manzon Allah. Saboda haka in ka dubi an-nihayatu fi garib al-hadis na Ibn al-Asir a juz'i na farko shafin 419 ya ce al-hikmatu ibaratun an ma'rifati afdalil ashiya'i bi afdalil ulumi. Asali al-hikma da larabci, idan aka ce al-hikma ana nufin mutum ya samu zurfin ilimi ta inda zai iya gane, zai iya bambanta abubuwa daban-daban. To kaga alqur'ani maganar Allah ce, maganar Allah tana buƙatar fassara, tana buƙatar sai mutum yana da zurfin ilimi kafin zai gane maganar Allah. Shi yasa sai Allah ya kira sunnar gaba ɗayanta da sunan al-hikma.
Saboda in babu hikima ba za a iya fassara Alƙur'ani ba. To kaga mun samu hujja guda biyu. Hujja na farko, maganar manzon Allah daga ina take? Daga wajen Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. In mutum ya ƙaryata maganar annabi, ya ƙaryata wa? Ya ƙaryata Allah. Shi yasa aka ce mar kafiri. Na biyu, aikin manzon Allah shi ma kuma daga ina yake? Daga wajen Allah. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Allah da kansa a cikin Alƙur'ani ya ba mu annabi shaidar cewa ba ka bin komai sai wahayin da na maka. Saboda haka idan kaga annabi ya tashi, ya zauna, ya kwanta, ya tafi, ya zo, duk abin da yake yin nan umarnin Allah ne. Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani manzon Allah baya bin komai sai abin da aka mar wahayi. To sai mu je na huɗu. Mu kuma sai Allah ya ce mu yi koyi da manzon Allah, wanda ya zo a suratul Ahzab aya ta 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle ne haƙiƙa kun samu kyakkyawan abun koyi game da halayen manzon Allah. Liman kana yarjullaha, amma fa ga wanda ke fatan ya gamu da Allah ya samu rahama, wal yawmal akhir, wanda ke tsoron haduwar shi da Allah a ranar kiyama, wa zakara Allah kasira, wanda ke yawan tuna Allah, shine wanda zai iya koyi da manzon Allah. Allah ka samu iya. To a nan Allah ya ce halayen annabi abin koyi ne gare mu. Ba a ce alqur'ani ba fa, ko aje wannan ba magana alqur'ani ba ne. Idan muka aje sunnar Manzon Allah, mun yi aiki da ayan nan? An ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Menene uswa? Qudwatun hasana. Game da manzon Allah kun samu kyakkyawan abun koyi. Kaga ba a ce game da alqur'ani ba. Saboda haka idan ka ɗauki alqur'ani, alqur'ani maganar Allah ne. Sunnar Manzon Allah ko ayyukansa, halayensa, ɗabi'unsa. Gashi Allah ya ce akwai abin koyi fa, kaga ba wai alqur'ani ba ne. To ya za mu yi da wannan? Wa huwa nassun ala anna dhalika yashmalu sunna. Kaga ya tabbatar da in kana so kai koyi da manzon Allah, to dole sai ka nemi sanin tarihinsa, ko kuwa ne? Yaya annabi yayi aure, yaya zauna, yaya kwanta, yaya tashi, yaya manzon Allah yayi sallah, yaya fidda zakka, yaya kaza. Duk wannan shine abin da ake nufi da at-ta'assi bi rasulillah. Ba wai alqur'ani kadai ba, sai ka bi tarihi zaka samu wannan. To idan ka ce alqur'ani ɗaya ka riƙe, ka riƙe alqur'ani, ka sake alqur'ani. Saboda haka yasa a baya muka kawo bayanin wani tabi'i da yake cewa duk wanda ya ce muku a riƙe alqur'ani kadai, to shi ya fara jefar da alqur'ani ta bayansa. Domin alqur'ani shi ya ce a yi koyi da manzon Allah. Sannan a suratul nisa'i aya ta 80, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi wa manzo biyayya, to haƙiƙa yayi biyayya ga Allah. Me yasa aka faɗa? Saboda ai maganar manzon Allah daga Allah ne, aikin manzon Allah daga Allah ne. Idan ka bi manzon Allah, ka bi Allah. Ka ji abin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. A suratul nisa'i aya ta 59, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzonsa. Kaga abu biyu aka ce ai ko? Ku bi Allah, ku bi manzonsa, wa ulil amri minkum, ku yi biyayya ga shugabanninku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, dan kuka samu jayayya kan wani abu, farudduhu ila Allah war rasul, sai ku maida wannan abin ga Allah da manzo. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kuna imani da Allah da ranar ƙarshe, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wanda wannan ayar ta tabbatar maka biyayya kashi biyu ce, akwai bin Allah, akwai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana bin shugabanni idan sun bi Allah da manzonsa. Don haka Ibn al-Qayyim cikin Mukhtasar Sawa'iq al-Mursala, mujallal na farko shafin 577, ya ce war raddu ila Allah huwa raddu ila kitabihi. Idan aka ce a mayar da al'amari ga Allah, wato a mai da shi ga alqur'ani. War raddu ila rasulihi, idan aka ce a mai da al'amari ga manzon Allah, fa ina za mu samu? Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzo. In kun samu jayayya, ku mai da shi ga Allah da manzo.
To mun yadda akwai Alƙur'ani in mun samu jayayya. To ina na manzo? Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga abu ne a fili. Don haka yasa duk masani da aka yi a tarihin musulunci, to zaka samu wallahi ya tabbatar da riko da sunnar Manzon Allah dole ne kafin musuluncin kama ya inganta a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a raba su. Abu na biyar wato shine al'amr bil akhdh min kulli amrin nabiyyi lal kitab faqat. Allah ya mana umarni mu ɗauki duk abin da annabi ya zo da shi, ba wai alƙur'ani kaɗai ba. A ƙur'ani Allah Maɗaukaki ya faɗi haka, wanda ya zo a suratul Hashiri. Allah ya ce, wa ma atakumur rasul fakhuzuhu, duk abin da manzon Allah ya kawo muku ku karɓa. Kaga Allah bai ce ƙur'ani kaɗai ba ko? Duk abin da manzon Allah ya kawo muku ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da manzon Allah ya hana ku bari. Kaga Allah ya tabbatar mana ba wai maganar alkur'ani kadai ba, idan annabi ya tsawatar akan abu to dole mu bari, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ba da wannan izini. Idan manzon Allah ya umarni a aikata abu dole mu biyayya. Wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Saboda haka shi manzon Allah dama muballighun anillahi ma arada. Me aikin manzon Allah? Ya isar da abin da Allah ya yi nufi. Allah ya yi nufin ya isar da saƙo ga mutane, saboda haka aikin manzon Allah shine isar da wannan saƙo. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Wa anzalna ilayka dhikra a suratul Nahl aya ta 44. Allah ya ce mun saukar ma da alqur'ani don kai kayi bayani ga mutane abin da aka saukar. To ga alqur'ani, ina kuma bayanin manzon Allah? Kaga abu biyu kenan ko? Don kai kayi bayani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mun riƙe alqur'ani ba mu nemo bayanin manzon Allah ba, har yanzu dai riƙon mu ga alqur'ani bai cika ba. Saboda Allah shi ya ce ya saukar ma annabi da alqur'ani don yayi bayani ma nuzila ilaihim, ya zama annabi shi zai bayyana mana abin da Allah ya saukar, wala allahum yatafakkarun. Don haka a suratul qiyama, wanda wannan ma shi yake tabbatar da bayanin manzon Allah ma daga Allah ne. Kaga Allah ya ce mun saukar ma da alqur'ani don kai bayani. To amma a suratul qiyama sai ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Ya Muhammad, ka daina saurin magana saboda ka haddace alqur'ani. La la la, ka daina. Wannan aikin mu ne mu hada alqur'anin a zuciyarka. Saboda haka shi manzon Allah bai da wahalan hadda, ana karantawa magana ta zauna a zuciyar manzon Allah. Allah ya yi alkawari ko inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Saboda haka sai aka ce ma annabi fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, idan an karanta sai ka bi karatun. Sai Allah ya ce summa inna alaina bayanahu, hatta bayanin alqur'anin ma aikin mu ne. Ashe sunnar Manzon Allah ma aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Don haka Allah ya ɗauki alkawari zai tsere sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka bayanin alqur'ani shine ake nufi da sunna, wa hiya allati ja'at bi bayani kayfiyatil amal. Summa inna alaina bayanahu. Bayanin me? Bayanin alqur'ani ko? Saboda haka yasa in ka ce ba za ka koma ga sunna ba ka shiga rudu. Lokutan sallah suna ina? Suna ga sunnar Manzon Allah. Ya ake ruku'u yana ina? Yana ga sunnar Manzon Allah. Ya ake sujuda yana ina? Yana ga sunnar Manzon Allah. Bayanin zakka da kimar abin da za a fitar da lokacin da ya kamata a fitar da zakka din da ayyana dukiyar da ake mata zakkan duk baya cikin alkur'ani. Bayanin yanda ake azumi baya cikin alkur'ani, illa dai alkur'ani ya ce ku yi azumi. Wa ya gaya mana yanda ake azumi? Sunnar Manzon Allah. Don haka alkur'ani ya taho da bayani akan ayi tsarki, amma sunnar Manzon Allah ta nuna mana ga yanda ake tsarkin, wankan janaba, wankan haila, ga yanda ake tsarki daga biki, duk wannan sunna ce ta manzon Allah ta zo da bayaninsa.
Aikin hajji ya zo cikin Alƙur'ani, amma yaya ake aikin hajjin daki-daki, wannan sai ka koma ga sunnar Manzon Allah. Azzaba'ihu, yanda ake yanka dabbobin da aka halatta mu ci, ma yu'kal wa ma la yu'kal, yanda ake kulla aure, yanda saki yake kasancewa, yanda ake mai da aure, yanda ake kulla cinikayya, yanda ake hukunci na alƙalanci idan mutum yayi laifi. Wannan in ka duba Kitabul Muwafaqat na al-Imam Shatibi da Ibn al-Qayyim Jawziya, bayanin da ya a littafin I'lamul Muwaqqi'in, zaka ga cewar gaba ɗaya idan ka bar sunnar Manzon Allah baka ma san Alqur'ani ba. Saboda haka sai Allah ya rantse da Allah, ya rantse da kansa a Suratul Nisa'i aya ta 65: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ya ce, na rantse da mahaliccinka, ba su yi imani ba sai sun mai da kai ne mai hukunci akan al'amarinsu. Summa la yajidu fi anfusihim harajan. Baya ga cewar ma annabi yayi hukuncin, har yanzu baka zama mumini ba sai idan ranka baka ji ya ɓaci ba. Annabi yayi hukunci sai ga ranka ya ɓaci, to har yanzu dai baka zama mumini ba. Sannan ma hakan bai isa ba, Allah ya ce wa yusallimu taslima, sai sun mika wuya ga hukuncin Allah. Don haka yasa ka dawo ga sunnar Manzon Allah, wannan dole ne. Don haka duk malaman sunna suke cewa mutumin da ya ce Alkur'ani ɗaya zai riƙe, wannan kafiri ne, ba ma shakka akai. Allah ka tsare mu. Ibn al-Qayyim al-Jawziya wato yayi sharhi akan wannan aya ta Suratul Nisa'i, sharhi mai tsawo a littafin Ilamul Muwaqqi'in a mujallal na farko shafi na 40. Summa aqsama subhanahu bi nafsihi, sai da Allah ya rantse da kansa ala nafyil imani anil ibadi. Allah ya rantse da kansa sai ya ce duka mutane ba su da imani sai sun ɗau sharaɗi guda uku saboda darajar manzon Allah. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun mai da kai mai hukunci game da abin da ke aukuwa tsakaninsu. Na ɗaya, sun bala ya jidu fi anfusihim harajan, ya zama kuma idan annabi ya hukunci a ranka baka jin tsatsa, baka jin damuwa, baka jin wannan hukuncin bai maka ba, mimma qabaita. Na uku, wa yusallimu taslima wa yanqadu in qiyada. Don haka in ka koma Suratul Ahzabi aya ta 36, Allah maɗaukaki ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baya taba zama daidai idan Allah da manzo suka yi hukunci, kai mumini a ce kana da wani zabi. Mumini ba shi da zabi. Idan Allah ya ce, manzo ya ce, sam'an wa ta'atan, mun ji mun biya Allah. Kar ka yadda a ce Allah ya yi hukunci, manzon Allah ya yi hukunci, amma kana da wani zaɓi. Ai to ai zamani ya ɗan canza. Wani zamani? Wa ya kawo zamanin? Wanda ya kawo Alƙur'ani shine mai duniyar, shine mai zamani. Don haka ba a taɓa samun lokacin da Alƙur'ani yayinsa yake ƙarewa. Idan Allah ya yi hukunci ka ce na ji na bi, in baka gane ba ne ka ce to Allah da manzonsa sun fi sani. Wannan ita ce tarbiyyar sahabban manzon Allah. Amma abin da ke da ba da tsoro, Allah maɗaukaki ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzonsa, to ya bace bata mabayyaniya, bata mabayyaniya. Bari baka misali. Na taba zuwa aikin haji, sai muka haɗu da ɗan ƙur'aniyuna a Madina. Shine mutumin da bai yarda da hadisin manzon Allah ba. Sai ga gani gashi a Madina, ce a'a, wane ya ce eh, me ya kawo ka nan? Ce ya zo ziyarar manzon Allah ne. Ce oh, haka ne, ina annabi yake? Ya ce gashi can mutane na ta zuwa ana ziyararsa. Ya ce to ya kamata mu zauna, zo. Sai muka zauna, na ce ina son ayoyi guda biyar. Na ɗaya, ayar da ta ce annabi ya rasu, ina maso in gani. Na biyu, ayar da ta ce a Madina aka binne shi. Na uku, ayar da ta ce a masallacin Madina aka binne shi. Na huɗu, ayar da ta siffanta yanda aka binne shi. Na ce na biyar kai, ina so ma ka bani ayar da ta ce ka zo ziyara garin Madina.
Sai ya yi zugum. Fabuhita allazi kafar. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Don haka yasa Ibnu Hazmi a cikin al-Ihkam fi Usul al-Ahkam, a mujallar na farko shafi na 89, ya ce waɗannan ayoyi hiya kafiyatun liman aqala, sun isa mai aiki da hankali, wa hazara, mutumin da ke hattara kar yayi asarar rayuwarsa, ka koma lahira kayi aikin banza a duniya. Wa amana billahi wal yawmil akhir, mutumin da ke imani da Allah da ranar ƙarshe, waɗannan ayoyi sun ishe shi yayi tunani ya gane darajar sunnar Manzon Allah. Ba yanda za a yi ka raba Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, ba za su rabu ba, ba su taɓa rabuwa. Duk inda ka ɗauki Alƙur'ani ka ɗauki sunna. Idan ko ka yi riko da Alƙur'ani to dole ka haɗa da sunna, in ka raba su to babu shakka mutum kafiri ne. Wannan ka'ida ce. Sannan kuma sai dai mutum ya ringa neme-neme, amma ba zai taɓa samun hujja wanda za ta sama mar nutsuwa a rayuwar shi ba. Wa aikana anna hadha al-ahda ahdu rabbih ta'ala wa wasiyatuhu azza wa jalla al-warida alayhi, falyufattish al-insanu nafsahu. Shine Ibnu Hazm ya ce ba ma mutumin da ke ƙaryata sunnar Manzon Allah ba, kowane musulmi ya binciki kansa, saboda abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'anin nan akwai abin tsoro. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. A ce Allah da manzo sun yi hukunci, kai kana da zabi. Sai a ƙarshen magana Allah ya ce mutum ya ɓace. Allah ka tsare mu. To wannan yana daga cikin bayanin da malamai suka yi, har ma yana ƙarawa da cewa walau anna imra'an qala, idan mutum ya ce la na'khudhu illa ma wajadna fil Qur'an, mu ba za mu ɗauki komai ba sai abin da Alqur'ani ya zo da shi, lakana kafiran bi ijma'il umma, wannan mutumin ya tabbata kafiri. Wala kana la yalzamuhu illa raka'atu ma bayna duluki shamsi ila gasaqil layli. Idan ka ce ba ruwanka da wani littafi sai Alqur'ani, sai a ce to ya za a yi sallar? Shine Ibnu Hazm ya ce to raka'a ɗaya ce zaka yi kenan da safe, sai kuma wata raka'a ɗaya da daddare. Kaga wannan sallah ina ga sai dai shedani ko? Raka'a ɗaya da safe, raka'a ɗaya da yamma. Saboda abin da Alqur'ani ya zo da shi kenan, sai ka koma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walau anna imra'an la ya'khudhu illa majtama'at alaihi al-umma faqat wa yatruku kull ma ikhtalafu fihi mimma ja'at bihi an-nusus lakana fasiqan bi ijma'i al-umma. Da dai a ce mutum zai wayi gari yana watsi da sunnar Manzon Allah, nan ma yana tabbata fasiki, wanda Alqur'ani ne ya zo da shi. Alqur'ani ya zo da wannan bayani a Suratul Nisa'i aya ta 61. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli. Allah ya sa mun gani. Idan aka ce musu ku zo ga abin da Allah ya saukar, shine Alqur'ani ko? Wa ila ar-rasuli, ku zo ga manzon Allah. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Zaka ga munafikai suna nonnokewa. Munafiki shi yake nokewa, bai san a ce abi Allah, abi wa, abi manzon Allah. La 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 la. Inda duk ka raba su to mutum ya shiga fitina. Ko dai ayar Alqur'ani ta nuna mutum ya zama kafiri, ko ayar Alqur'ani ta nuna mutum ya zama fasiki. To abu na huɗu shine mu koma kuma ta sashin hadisan manzon Allah. Wannan duk hujjojin da muke bayarwa na Alqur'ani ne, ayoyin Alqur'ani suke tabbatar da wato matsayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajen shari'a, dole ne ga musulmi ya riƙe su. Idan ka dawo ta gefen hadisan manzon Allah, a wannan kan hadisan suna da yawa, sai dai mu karanta guda uku kawai, kuma waɗannan hadisai guda uku dukansu ingantattu. Na farko shine hadisin Al-Miqdam bin Ma'di Karib Al-Kindi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku rajulu muttaki'an ala arikatihi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ilimin da Allah ya masa, Allah ya sanya manzon Allah yayi hange. Wallahi Annabi ya ba da labarin abubuwan da za su auku ga al'umma sa har tashin kiyama. Manzon Allah duk ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Maza Allah ya ce nan kusa, yushikur rajulu muttaki'an ala arikatihi, nan kusa za a samu mutum yana zaune ya mimmike akan kujera, yuhaddisu bi hadithin min hadisi, yana idan yuhaddathu bi hadithin min hadisi, an ba shi labarin hadisi na, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, nan gaba ba da dadewa ba za a samu mutum yana zaune akan kujera, za a zo a cewa Alhaji, annabi ya ce, fa yaqulu, sai ce la la, bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jalla, mu tsakanin mu da ku kawai alqur'ani, in ji annabi. Kaga manzon Allah ya gani, Allah ya nuna masa. Za a ce ma ka zo ga hadisi, sai ya ce a'a, tsakaninmu da ku littafin Allah ne. Ma wajadna fihi min halalin istahlalna, idan mun samu halal a cikin alqur'ani to shine halal. Wa ma wajadna fihi min haramin harramna, in mun samu haram cikin alqur'ani mu haramta. Sai manzo Allah ya ce ala, to ina gaya muku kafin lokacin ya zo. Manzo Allah yake ce masa habbai, inna ma harrama rasulullah mislu ma harrama Allah, abin da manzon Allah ya haramta yana kama da abin da Allah ya haramta, saboda dukkan su daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Wanda hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da al-Mustadrak al-Imam al-Hakim da kuma Sunan Darimi. Hadisin yana Sahihul Jami' Sagir, hadisin 8186. Sannan akwai riwaya ta biyu na hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib, ya rawaito an Rasulillah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku sani, inni utitul kitaba wa mislahu ma'ahu, an bani littafi kuma an bani wani littafin kwatankwacinsa kuma daidai da shi. Wato kenan abin da aka aiko annabi da shi guda biyu ne. Manzon Allah ya gaya masa habbai, ala yushiku rajulun shaba'an ala arikatihi. A wannan riwaya sai manzon Allah ya ce nan gaba kaɗan za a samu mutum ya ci ya ƙoshi til, saboda haka sai ya ce alaikum bi hadal qur'an, ku riƙe alqur'ani kadai, ku yi watsi da duk wani littafi. Manzon Allah ya ce fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu. Nan gaba za a samu mutumin da zai fito ya faɗi wannan, ya ce ku daina aiki da wani littafi sai alqur'ani. In an samu halal cikin alqur'ani to shine halal, idan an samu haram cikin alqur'ani shine haram. Kaga annabi ya ba mu labarin bayyanan wannan aqidan a cikin hadisansa. Wannan hadisin yana sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4605, yana takhrijul Mishkat a mujallar na farko shafi na 57. Al-imam al-Khattabi yayi sharhin Sunan Abi Dawud, hadisin yana Sunan Abi Dawud, wanda annabi ya hangi zuwan mutanen da za su ce alqur'ani shine kadai littafi, ba za su yi aiki da sunnar Manzon Allah ba. Annabi sai da ya ba da labarin su. Don haka yasa duk mutumin da ya karanta sunnar Manzon Allah to insha Allah zai tsira daga dukkan wani tarko na shedan, matuƙar yayi dace da ikhlasi. Allah ka samu dace. Al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alim Sunan, mujallad na 4 shafin 298, ya ce wa hadha yahtamilu wajhayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni utitul kitaba wa mislahu ma'ahu, an bani littafi kuma an bani wani kamansa kwatankwacinsa, wato tare da shi, wato an ba mu.